Wata ran Sayyidina Umar ya taɓa faɗan wata magana da ta zama ƙa'ida a rayuwar musulmi. Ya ce kunna azilla fa'azzana Allahu bil Islam fa idza btagaina al izza bi ghairi al islam adallana Allah. Kunna azilla, Sayyidina Umar ya ce da muna kaskantattu a rayuwa, mu ba kowa ba ne. Fa'azzana Allahu bil Islam, ya ce Allah sai ya daga darajar mu da musulunci. Duk yayin Umar da kaji ake Abubakar, Usman, wallahi musulunci. Fa idhabta gainal izza bi ghairi islam, ya ce da zaran mun saki addini muka ce za mu nemi ɗaukaka ko daraja da wani abu ba musulunci ba, azallana Allah, ya ce wallahi Allah zai kaskantar da mu. Kar ka taɓa ji a ranka wai akwai abun da zai ciyar da ku gaba wallahi sama da addini. Duk wani abu da za ku riƙe wallahi ribar kafa ne. Wallahi addini shine asali, domin addinin na Allah ne, shi kuma Allah in kun rungumi addininsa zai rungume ku. In tansurullah yansurku wala yansuranna Allahu man yansuru. Duk abin da kuke buƙata, duk abin da za a yi, a yi karatu, a zama injiniyoyi, a zama likitoci, duk abin da za a zama, amma kar a sake addini. In an sake addini, waɗannan ɗin ba za su riƙe ku ba, wallahi ba za su riƙe ku. Fa idhafta gainal izza bi ghairi islam, ya ce matuƙar muka ce za mu nemi izza da wani musulunci, adallana Allah, ya ce za mu kaskanta mu koma ruwa. Ba dama ka yi kima, ba dama. To yanzu ga ne yadda al'umma suke. A suratu Maryam ne yake cewa wattakazu
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah ya ce wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce sun riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah don su zama mataimaka, garkuwa, taimako gare su. Kalla, Allah ya ce bai yiwu ba. Can kuma wani waje ba da labarin munafukai, allazina yattakiduna alkafirina awliya.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Allah ya ce ayabtaguna indahum al-izza.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allah ya ce munafukai allazina yattakiduna alkafirina awliya min dunil mu'minin, su suna rikan kafirai ne a matsayin majibantansu, iyayen gidansu, masoyansu, min dunil mu'minina, koma bayan mu'minai yan uwansu. Allah sai ya ce ayabtaguna indahumul izza. Allah ya ce izza suke nema a gun kafiran, daraja da ɗaukaka suke nema a gun kafiran. Allah ce fa innal izzata lillahi jami'a, izza ta Allah ce baki ɗayanta, duk inda ka ganta ba wanda ya isa ya baka. Shi arne duk yadda ka raɓe shi wallahi sai dai bautar da kai, amma wallahi ba zai ɗaga ka ba, ba zai ɗaga ka ba, ba zai ɗaga ka ba, sai dai bautar da kai, sai dai bautar da kai. Allah shine mai ɗagawa, Allah shine mai kaskantarwa. To yanzu da kake gani ake rayuwa, dakta, da yawa da yawa mutanenmu an shiga ƙungiyar mafiyoyin. Wayansu masu kuɗi ne, to akwai gungun ƙungiyar da sai an shiga kafin a kai waje kaza. Ƙungiyoyi irin wa'annan na mafiyas da sauransu ne, duka don neman daraja da ɗaukaka. Waɗansu 'yan siyasa ne sun shiga waɗannan harkokin tsafe-tsafen, waɗansu 'yan ƙwallo ne sun shiga wannan harkokin tsafe-tsafen, waɗansu 'yan kasuwa ne, manyan masu kuɗi ne, suna da irin wannan ƙungiyoyin tsafe-tsafen. Kai har a jami'o'i akwai wadda saboda karatu da waɗansu abubuwa nasu sukan shiga irin wannan ƙungiyoyin. Wallahi duk ɓata lokaci kuke. Akan siyasa ka je ka shiga harkan tsafi, akan kasuwa, harkan ofis, duk ana ta yin wa'annan harkokin tsafe-tsafen. Duk me ake nema? Matsayi. To abun kuma dukansa abun Allah yake. Kuma yadda Sayyidina Umar ya faɗa, ‘yan uwa, duk wanda ya nemi izza ba da musulunci ba to zai kaskanta. Wato ka dubi duk wata ɗaukaka In ba ta imani ba. Ran da ya sauka, yanzu ran da Pele ya gama buga bol ɗinsa, to sai ya sauka da ƙwallonsa.
Na'am.
Yanzu in za a sama ƙwallonsa ka kalla ma ba zai burge ka ba. Bai isa izzar ta ci gaba ba. To in likita ne, ai lokacin su Imamu Malik, ai akwai manyan likitoci, akwai manyan masu kuɗi, akwai manyan injiniyoyi, akwai manyan kowa. To duka yanzu ba labarinsu, amma akwai labarin Imamu Malik. Kana jin a lokacin sun babu masu kuɗi ne? Babu injiniyoyi ne? To duk wanda ya kwanta dama sai ya kwanta dama da ɗaukakar, saboda dama ba ɗaukaka ce mai tasiri ba. Nan ƙasan ai mun yi mawaƙa jigajigai, yanzu waye za ka je a tura maka waƙarsa bayan ya mutu? Ya tafi da waƙarsa. To waɗannan ɗin ma da yanzu suke trending, su ma duk ran da mutum ya kauce ya tafi, wadda kawai Allah ke bar mishi wannan ɗaukakar. Ka je ka karanta suratul Safat, duk annabin da aka ɗaga Allah sai ce wa tarakna alaihi fil akhirin, wa tarakna alaihi fil akhirin. Shi yasa har yanzu yayin Imamu Malik kullum gaba gaba yake yi, Imamu Shafi'i gaba gaba yake yi. Likitocin da suka mutu shekara 30 da ya wuce, yau inda za a tada su a kawo su asibitocinmu, wallahi sai an koya musu aiki da waɗansu machines ɗin ba. Amma yau in Allah ya tada Imamu Malik, kawai fatawa zai kama yi. Yau inda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya taso, wallahi fatawa kawai zai yi. Jama'a mun fahimta? Wannan fim da yara suke yi, matasan nan da sauransu, shekara 30 a nan kasan akwai ƙwararrun 'yan fim ɗin Hausa. Yanzu ko kyauta aka ce za a tura ma fim ɗin, ba za ka kalla ba, saboda suna gushewa sai suka gushe da ɗaukakar. To don me za ka yi da ɗaukakar daren da baka nan ba ta da albarka? Amma ƙoƙari kenan a duba wani titi a sa sunanka. Haka ne, haka ne. Ko waɗannan bayin Allah su Sheikh Ja'far Mahmud Adam da sauransu, kana jin za a rufe su ne? Za a daina yayin su ne? Ai da an daina yayin Malam Bakar Mahmud Gumi. Mutum zai je yayi karatu ya riƙa, amma sai ka je na cewa shi ɗalibin Malam Bakar Mahmud Gumi ne. Amin. Jama'a mun fahimta? To izza ta Allah ce. To yanzu suna nan 'yan neman ɗaukakan. Wani da comedy wai yake so ya ɗaukaka. A kana ɓata lokacin ka ne. Kana ɓata lokacin ka ne. Da comedy, da film, ka ɗaukaka. A kai, ka dai trending kawai. A dai ganka. Amma wallahi ɗaukaka ta Allah ce, matuƙar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba. Wallahi ba za ka samu ba, amin. Matuƙar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba. Saboda haka ita ɗaukaka izza ana samunta ne ta hanyar kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah. Yadda Sayyidina Umar ya faɗa haka ne. Da yawan sahabban nan rayuwar da aka yi ta jahiliya su ba kowa ba ne. Amma yau wannan in ya aihu ya sa sunan wancan, in wannan ya aihu ya sa sunan wancan, in wannan ya aihu ya sa sunan wancan, saboda Allah ya wanzar musu da wannan darajar.